Da sannu fa Gwamna Dauda Lawal zai magance dukkanin matsalar da take addabar al'ummar jihar Zamfara. Idan an yi haƙuri, in Allah ya soya da nan da ɗan ƙaramin lokaci, dukkanin wata matsala da ta addabi Zamfarawa to da ikon Allah za ta zamo tarihi a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Waɗanda ba sani ba, jiya Litinin gwamna ya ƙara ƙaddamar da fara gina katafariyar tashar sauka da tashin motocin haya manya da ƙanana, wanda a cikin wannan tasha za a samar da abubuwan more rayuwa kala daban-daban, wanda hakan zai ƙara haɓaka tattalin arzikin jihar Zamfara. Sannan a cikin wannan katafariyar tasha za a samar da guraren ayyukan yi ga al'umma, matasa ƙanana da manya, yara da matasa da tsofaffi. Sannan a cikin wannan katafariyar tashar za a yi wuraren aje motoci da wuraren wankin mota da kuma wuraren walwalar fasinjoji. Sannan duka a cikin wannan tashar za a samar da wuraren hutawar fasinjoji da kuma katafariyar ofis da ofis ofis na duka 'yan union waɗanda za su yi aiki a cikin wannan tashar. Duka a cikin aikin raya karkara da birane, samar da sabuwar Zamfara. Wannan abubuwa za su ƙara inganta harkar tsaro, samar da ruwan sha, inganta asibitota da kuma ƙara haɓaka tattalin arzikin jihar Zamfara. Sannan hakan zai ƙara ba wa jihar Zamfara damar gogayya da dukkan manyan biranen duniya. Sannan kuma wannan tasha ta ƙunshi abubuwa da yawa. Tashar za ta ƙunshi police station, asibiti, fire service, masallaci da kuma hotel da kuma shagunan 'yan kasuwa, wanda hakan zai ƙara ba da damar yin hada-hadar kasuwanci a cikin wannan tasha. Sannan ne kuma wannan tasha za ta ƙunshi abubuwa daban-daban na more rayuwa. Babbar tasha ce katafariya wacce a arewa ma ba a san tashar da aka yi irin ta ba. Tasha ce wacce za a gina saboda ƙara haɓaka birni da karkarar jihar Zamfara, saboda dukkanin wani aiki da gwamna yake yi yana yi ne domin ya ƙara inganta jihar Zamfara. Fata mu ci gaba da yawa gwamna addu'a, Ubangiji Allah ya riƙa mishi, ya dafa mishi, ya bashi ikon kawo ƙarshen dukkanin matsalolin da suka addabe mu, tun daga fannin matsalar tsaro da dukkanin ma wasu matsaloli waɗanda su ne damuwar jihar Zamfara a yanzu. Allah Ubangiji ka riƙa mai girma gwamna, ka kuma ƙara ba shi dama da ikon kawo abubuwa na ci gaba da kuma yin ayyukan alkhairi, ka mishi maganin azzalumai da masu bita da ƙulli da kuma waɗanda suke yin zagon ƙasa akan dukkanin wasu ayyukan alherin da gwamna zai yi a jihar Zamfara. Ubangiji Allah ka muna maganin dukkanin wasu azzalumai da 'yan ta'adda da waɗanda ke goya masu baya. Allah ka sa dukkanin wata matsala da damuwar jihar Zamfara ta zama tarihi silar jagorancin gwamna Dauda Lawal Dare. Allah ya samu dace.